To amma kwamanda, akwai wani batu da ya yamutsa hazo da ake magana cewar hukumar ma ta fito ta wanke kanta akan batun yi wa al'umma fasfot da aka ce an janye daga wasu daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan. Amma hukumar ta ce ba wai daina yi wa al'umma fasfot sai sun je Abuja ba ne, magana ce ta yadda za a daina buga shi a nan jiha da kuma wasu jihohi da abin ya shafa, sai a mai da shi babban birnin tarayya saboda a samar da tsaro, gudun kada a je a ringa wa ɓata gari ko kuma waɗanda ba su kamata ba.
To ai bari in gaya ma gaskiya, in dai passport ne ba ɓata gari ba, ko ya ga gari ne, ba Abuja ba, ko ina ne, suna nan kuma za a yi musu. Kai da kake da gaskiyar ma sai an riga yi musu kan ai maka. Kuma kamar wannan lokaci ne, lokacinsu ne. Ita kanta ai zaka ga cewa ita wannan shugaban immigration ɗin ai Bayarabiya ce. Mijinta ɗan Filato ne. Kaga ta wani lokaci tana biyarin da Filato. Amma Bayarabiya ce. To don haka duk abin da za su yi, ai ba yau suka fara ba. Amma gari irin Kano da muke da matafiya da yawa, ko waɗanda suke tafiya asibiti ƙasashen waje, wanda za ka je a yi maka passport ɗin nan a nan take ka sa hannu a yi maka. A ce yanzu booklet ɗin sai dai a yi booking a nan, sannan a tura ga adadin waɗanda za a yi. Kuma daga nan tun da ike magana ce ta arewa, ba ma irin Kano, saboda ba mu da shugabanni waɗanda suke kishin al'ummarsu. Ina sanatocinmu, ina 'yan majalisar tarayyarmu? Sai su fito su ce ba su yadda ba. Kano da kake ganinta, passport ɗin da yake fita a Kano sai ka haɗa state shida a kudu baka samu wanda yake yawan yin passport irin namu na Kano ba, saboda mu 'yan kasuwa ne, ga tafiye-tafiye, ba ma yin passport akan illegal way. Kuma zaka ga duk ƙasashen duniya da sunan Najeriya ya ɓaci, zaka ga ba 'yan Kano ba ne, zaka ga 'yan wasu ƙabila ne daban, wannan an san ƙabila su suka ɓata sunan Najeriya, kuma su ɗin an fi musu passport ɗin. To kaga kawai wannan an mana ne saboda ba mu da shugabanni. Gwamnan mu me yake yi da ba zai je i challenge ɗin wannan ba? Ko kuma gwamnoninmu na North West, ai duk nan suke zuwa ake musu galibi, ko da yake na san cewa kowane state akwai passport ɗinsa, amma galibi idan an rasa nan ake zuwa. Waje biyu ne a Kano. Maye dalilin da ta zo ta cire ta koma da shi Abuja har aka yadda abin ya fara aiki a Litinin ɗin da ta wuce ko?
To amma baka ganin ko ba zai rasa nasaba da watakila irin wannan kwararowar da wasu suke yi daga wasu yankuna ko jihohi suke zuwa har jihar Kano a yi musu, maimakon a bari abin ya ci gaba har a ba
Da wahala kake ganin wanda ike Yobe ko wanda ike Zamfara ko wanda ike Kebbi ko wanda ike Katsina ko wanda ike Sokoto ko wanda ike Zamfara ko wanda ike Kaduna ko kuma wanda ike Yobe ko kuma wanda ike Maiduguri ko Bauchi ko Gombe ko Adamawa ko Taraba ba za su zo nan ba, domin su passport ɗin a can gashi nan available, ba waɗanda suke iya zuwa su yi passport ɗin
An fi samun sauƙin yi a can kenan kake
An fi samun sauƙi da yawa. Akwai waɗanda yake daga Kanan za a ce su je Katsina a yi musu, ko su je kowanne su ta a yi musu. In ka je a rana ɗaya za a yi maka passport ɗin. Amma nan Kano ba yanda za a yi maka a rana ɗaya, saboda in doka da oda ne, mu Kano muna bin doka da oda akan passport. Kuma immigration ɗin sai sun zo sun maka, sai ka kai takardar haihuwa, sai ka kai takardar wane ne, sai ka kai takardar wane ne. Wannan yake ba za ka samu passport rana ɗaya a Kano ba, kowaye kai. Amma saboda an raina mana wayo, ba mu da shugabanni, ba mu da lidoji, aka zo aka yi mana wannan, an nuna mana kabilanci. Amma daɗi na da gobe saurin zuwa, ai ba za su tabbata akan mulki ba. Duk abin da suka yi mana, da yadda Allah subhanahu wata'ala muka kama mulki, wallahi sai mun musu. Duk ma'aikatan da suka ɗebe suka kai ɓangaren su, wallahi sai mun komo da su ɓangaren arewa. Wannan shine magana ta gaskiya, mu gaya musu. Shi yasa kake ganin cin zaɓe a wajen su zai zama mai wahala.
Wai Abuja ma kai kana kallon ta a matsayin wani yanki ne daban ba inda
Abuja ai wani wanki ne daban.
Abuja fa an ce a arewa take.
To da arewa yanzu a nan in za a yi maka passport, idan misali Ka samu delay, passport ɗinka zai fito a kwana 5, ka samu wata ɗaya bai fito ba. Idan ka ce za ka je Abuja ka ga mai yake faruwa, sai ka kashe wajen ₦50,000. Wannan ai asara ce. Don haka mu abin da suke mana Kano dai, ina tabbatar maka dole dole sai an komo mana da yin passport Kano, kowaye ma ike kai, don ba za mu bari ba 'yan siyasa a zo a ringa ci mana kashi, kowace shara a ɗiba a zuba mana a Kano, saboda ba mu da gwamna mai kula da al'ummarsa, ba mu da shugabannin 'yan siyasa, ba mu da shugabannin sarakuna waɗanda za su tsaya kai da fata su nemo mana 'yanci. Wannan shi yasa ake mana wannan. Amma ina gaya maka, lokaci zai zo duk waɗanda suke wannan abin sai sun raina kansu da yadda Allah subhanahu wata'ala.
To kuma.